Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da kasancewa da mu ta cikin sabon shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku daga tashar Hausa Top TV, inda za mu dinga karanto muku shahararren littattafan shahararren marubuta, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda Fauziya D. Suleiman, Mrs. Bella Q4Q ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Malam Bello ya isa gurin mai gari ya zauna, bayan ya zauna da Alu cikin sauran yaran. Yaran da suka kasance abokan Alu suka fara tsokanar shi ganin yana kuka, kasancewar yana da zuciya ya sanya bai kula su ba, domin innan shi ta hana shi faɗa, saboda idan ya fara faɗa bai iya haƙuri ba sai ya ji wa mutum ciwo. Hakan ya sanya in na saki kwaɓarsa dai masa nasiha akan yin faɗan. Shi yasa idan ya tuno da maganar ta yakan lallashi zuciyarsa, domin yakan daure kafin ya kula mutum sai faɗa. Kusan awanni 3 aka kwashe kafin a kammala haɗa yaran, sannan aka fara ƙoƙarin tafiya da su. Malam Bello ya kamo hannun Alu, ya ja shi gefe, ya dafa kanshi yana magana cikin kwantar da hankali, inda ya ce da Alu,
Ka yi karatu da yawa, ka ji Alu mai sango? Kar ka yadda ka bi yaran banza, ka ji?
Alu ya ɗaga kai alamar to, amma har a lokacin yana ajiyar zuciya. Yaran suka yi ban kwana da iyayensu, danginsu da abokan arziki. Suka kama hanyar tafiya zuwa babban ƙauyen da ke bakin hanya, wacce tafiya ce ta kusan kilomita 5, sannan za su samu motar shanu da za ta shigar da su binni. Wasu na kuka, wasu kuma murna suke. A haka dai aka ɗau hanya, wannan kenan. Alu yana tafe yana wagen garinsu, wanda shi kaɗai ya sani cikin abin da ya shafi rayuwarsa, wato garin Samɓauna, sai sunan babansa da innansa. Har suka ƙule, Malam Bello yana ɗaga musu hannu. Yaron yana yin kuka, amma irin na zuciyar nan sai ajiyar zuciya yake. Hakan ne kawai zai tabbatar maka da lallai kuka yake yi, har suka ɓace wa ganin kowa, suka nausa cikin jeji, suka daina waigawa. Kasancewar sun saba tafiyar ya sanya ba su gaji ba, har suka iso ainihin babban garin nasu. Motar shanu tana nan tana jiransu, aka watsa su cikin motar aka fara tafiya. Alu yana ta kallon garinsu sai da motar ta tashi, sannan ya fashe da kuka, inda ya haɗa kai da gwiwa yana kuka. Shi kenan ba zai ƙara ganin innarsa ba, bai san inda za a kai shi ba. Allahu akubar, dama Hausawa sun yi gaskiya da suka ce tsakanin ɗa da mahaifi fa sai Allah. Abokinsa Idi ya dafa shi yana kuka ƙasa-ƙasa shi ma, inda ya ce da shi,
Ka daina kuka Alu, inna ta ce min a can akwai shinkafa da abubuwa masu daɗi. Za mu dinga ganin talabijin irin ta gidan mai gari a ko'ina. Za mu dinga shan ruwan sanyi mu ci abinci mai daɗi. Sannan ta ce min sau 3 suke girki a can, ba irin na garinmu ba kuma.
Dukkan bayanin da Idi yake yi babu wanda ya shiga zuciyar Alu, domin abubuwan da za a tadda ne a ransa, ba tunanin halin da innarsa Ke ciki ba ne, amman haka ya rage kukan, ya juya ya kalli Idi yana faɗin.
Idi, innanka ta ce za mu ƙara samun wata innar a can ne?
Idi ya yi shiru da rashin sanin amsar da zai ba wa abokin nasa. Tabbas ko sun samu komai ba za su samu uwa a can ba. Don haka ya kaɗa kai alamar a'a. Alu ya goge idansa yana ci gaba da magana.
Saboda ba zan sami innata a can ba, shi ya sanya nake kuka, Idi.
Jikin Idi ya yi sanyi, ya jingina da ƙarfin motar. Alu ya waiga ya ƙura wa garinsu ido wanda suka ƙara yin nisa da shi tun suna shaida garuruwan da ke makotaka da su saboda zuwa biki ko aiki, har suka daina shaida komai domin sun shiga cikin tsakiyar daji. Wasu sun ki bacci, wasu kuma idansu biyu. Alu yana daga cikin waɗanda idansu yake a buɗe domin yana ganin idan ya rufe idan she bacci yana buɗewa kuma zai gan shi a wani garin. Shi dai kawai tunanin halin da innarsa take ciki yake yi, shi ne kuma abin da ke damunsa. Allah ya sanya ma ya ɗebo mata ruwa da safe a rafi, ya cika dukkan mazabin ruwanta, sannan ya yi mata kara wanda ta tura shi ƙarƙashin gadonta. Ya yi murmushi domin kuwa ya ji daɗi a cikin ransa. Ko da Salama bata ɗebo mata ruwa ba, za ta kwana biyu tana amfani da wanda ya ɗebo mata. Sai gab da sallar magariba suka fara isa cikin gine-ginen birni, inda har masu bacci ma sai da suka farka, domin jin yadda sauran 'yan uwansu suke ihu da shewar ganin manya-manyan gine-gine, abin da ba su taɓa gani ba. Su yara ne ƙanana da yawansu ba su taɓa zuwa birni ba, iyakacinsu babban garin da ke kewaye da su wanda babu ginin bene ko ɗaya a cikinsa, sai dai bambancinsa da garinsu ginin bulo ne kawai, domin su suna gine-gine da bululluka saɓanin ƙauyensu wanda bulan ƙasa kawai suke yin gini da shi. Sai da magriba suka isa cikin garin Kano, wanda nan ne inda ya ji malamin nasu yana sanar da su zai ajiye wasu. Sai dai abin mamaki ba wuce ganin an fara sauƙi wasu daga cikinsu a wasu makarantun ba. Sai ya ji Malam Habu ɗin yana faɗin zai ɗibi kaɗan ya bar sauran, domin shi can wajen Zariya zai yi, a can makarantarsu take. Cikin waɗanda aka sauke har da abokinsa Idi, hankalinsa ya tashi ƙwarai da gaske sanda ya ga an sauke Idi a wata makaranta, inda ya kalli Malam Habu cikin ruɗani yana faɗin.
Malam, dan Allah ni ma ka bar ni a nan, ka bar ni tare da Idi.
Malam Habu ya yi masa daƙuwa yana faɗin.
Ka ci gidanku, na ce ka ci gidanku, kai ne za ka sanar da ni abin da ya dace na yi? Kalli yawanku, ya za a na baku guri ɗaya, ni kaina ba zan iya riƙe ku duka ba, balle shi da zai min alfarma.
Haka aka wuce da su, yana hangen Idi yana hawaye. Dukkan abubuwan burgewa na binni da suka fara sanya su farin ciki yanzu sun daina burge shi kwata-kwata. Tafiyar da suka yi tsakanin inda aka sauke Idi da inda suka ƙara tsayawa domin babu nisa zuwa ƙauyen da suka hayo a mota. Malamin nasa ya sauka gami da kamo hannunsa, ya kamo hannun wani yaro wanda Alu bai san shi ba domin ba ɗan garinsu ba ne. Mamaki da fargaba suka kama shi, amma bai yi musu ba, ya bi shi zagwai-zagwai suka sauka daga bayan motar suka nufi wata makaranta mai tarin yara da yawa domin tafi dukkan makarantun da suka baro a baya tarin ɗalibai. Malamin makarantar yana ɗaura alwala bai kula da su ba, suka isa kusa da shi, Malam Habu ya masa sallama, malamin da suka tadda ya ɗaga kai ya kalle su. Mamaki da farin ciki suka bayyana akan fuskarsa, ya miƙe daidai lokacin da ya kammala alwala, ya miƙa masa hannu yana faɗin.
A, Malam Habu, yaushe a gari, sannu da zuwa, mu ƙarasa ciki mana.
Malam Habu ya girgiza kai yana faɗin.
A'a, a hanya ai muke, muna son ƙarasawa Zariya ne, yara na kawo maka, kamar yadda muka saba duk shekara, ɗaya daga cikin ƙauyen cin da yake, Ɗayan kuma daga ƙauyen Samɓauna yake. Alu da Raba kenan, ka gan su nan tabarkalla.
Malamin ya kalle su da kulawa, ya shafa kansu yana faɗin.
Masha Allah, kar ka damu Malam Habu, za mu riƙe su kamar yadda ka bayar da su, za a kula da karatunsu insha Allahu, Ubangiji ya taya mu riƙo.
Malam Habu ya kaɗa kai da gamsuwa yana faɗin.
Amin summa amin.
Sannan ya sanya hannu cikin aljihunsa, ya ɗauko kuɗi ya miƙa wa malamin, ya kalli su Alu yana murmushi.
To yara, a yi karatu sosai, idan lokacin saduwarku da iyayenku ya yi, zan zo na ɗauke ku. Kowa na kai shi wajen iyayensa, kun ji? Ba ku da kowa a nan sai wannan bawan Allah.
Ya nuna Malam Sadau da hannunsa, inda ya ce,
Malam, mu za mu ce sai Allah ya ƙaddara saduwarmu.
Raba ne ya iya amsawa da amin. Alu kam bin sai da kallo inda idansa ke zub da hawaye yana runguma da buhun kayansa. Har Malam Habu ya juya ya fara tafiya nufin motar da ke tafa da su kai tsaye ya shige. Malam Sadau ya kalle su da,
Yaya sunayenku yake ne?
Raba ne ya fara faɗar sunansa, sai Alu shi ma ya faɗi nasa, ya girgiza kai da gamsuwa yana faɗin.
To daga yau ni ne babanku, kuma babarku, duk abin da yake damunku ni za ku gayawa, za ku kai kayanku waccan rumfar, ku sami guri ku ajiye ta, a nan za ku dinga kwana, tun da asuba ake fara karatu, idan gari ya haske sai ku fita, ku samar wa kanku abin da za ku karya, wajen ƙarfe 10 na safe za ku ƙara zama karatu, sai ƙarfe 1 za ku fita bara, nan ma za ku fita ku je ku nemi abincin rana, ƙarfe 4 za a ƙara zama a makaranta, sai ƙarfe 6 za a tashi, bayan ƙarfe 9 na dare za a ƙara zama, sai ƙarfe 11 za a tashi, idan ba a yi ruwa ba kenan, idan kuma an yi ruwa ba a karatun dare. Duk ƙarshen sati kowa zai kawo wa malam kuɗin Laraba, wata rana kuma za a tafi gona ta can bayan gari, a yi noma, a yi dama kun iya noma ko?
Gaba ɗayansu suka amsa da e, ya yi murmushi daidai lokacin da aka fara kira-kirayen sallar magarba.
Yawwa, maza ku tafi ku je ku aji kayan naku, ku ɗauro alwala ku wuce masallaci ku yi sallah.
Ya wuce da sauri ya fara tafiya suka bi shi da kallo, Raba ya fara tafiya da cewa,
Zo mu tafi mana.
Alu ya yi tsaye kamar ba zai motsa ba, sai kuma ya fara tafiya yana bin bayan Raban har suka isa cikin rumfar. Rumfa ce da aka rufe samanta da kwano, sannan aka zagaye ta da katakwaye, amma gurare da yawa sun cinye, don haka aka toshe shi da tsummokaran kayan almajiran. Akwai akwatuna zube da buhunhuna, ƙaton guri ne da kusan mutum 50 za su iya kwanciya. Akwai wasu almajiran waɗanda ba su tafi masallaci ba, akwai tarin alluna a gurin da yawa. Idi da Alu suka ƙarasa suka tsaya suna ƙarewa gurin kallo, yaran da suke cikin gurin suka bi su suma da kallo. Wani ƙolo ya iso ya shigo ya tsaya yana kallon su, sai ya kai wa ƙeyar Alu duka yana faɗin.
Kai, ku wuce mana ku samu waje ku zauna.
Alu ya yi taga-taga kamar zai faɗi, amma bai faɗi ba. Rabai wuce da sauri ya samu guri ya zauna. Alu ya isa ya zauna a kusa da shi. Abu na farko da ke damun shi shine yunwa. Gashi an ce zuwa za su yi su nemo abincin da za su ci. Suka tsaya suna kallon kowa yana harkarsa. Wani daga cikin almajiran wanda bai wuce shekarunsu ba ya ƙarasa ya zauna a kusa da su yana faɗin.
Sannunku, yanzu aka kawo ku?
Suka ɗaga masa kai alamar e, ya yi murmushi yana faɗin.
Sunana Isa, kuna jin yunwa ko?
Da sauri suka ƙara da ɗaga masa kai alamar e, azatansa abinci zai ce musu gashi, amma sai suka ga ya ƙara murmushi ya ci gaba da magana.
Sanda aka kawo ni nan, haka na ji yunwa kamar zan mutu. Gashi ban san kowa ba, kuma ba ni da ko kwabo. Haka na kwana da yunwa. Ban san daga zuwa mutum zai fara bara ba, na yi tsammanin wani ne zai bani kaman yadda ake min a gida. Idan za ku bara, ku taso mu tafi.
Alu ya yi jagale yana kallon yaron. Raba ya miƙe da sauri yana faɗin.
To mu je.
Suka miƙe da sauri, Alu ya kalli kayan Rabe, Sannan ya kalle su.
Kayan ka kuma fa?
Ya tambayi Rabe, inda Raben ya ce,
Me za a yi da kayan nasa? Kai ma ka ajiye naka, babu wanda zai ɗaukar mana. Baka kayan mu duk mun ajiye shi a nan ba?
Yaron ya bashi amsa, ya nufi gurin wani buhu, ya buɗe ya ɗauko robar ƙoƙon bara, ya kifa a kansa ya kalle su.
Ku taho mu tafi!
Ce masa suka yi.
Amma ba mu da kwano.
Rabe ya sanar da shi, inda ya ce,
Ku zo mu je ma samo a can, sai ku dinga yin barar kwano idan muka shiga gida.
Suka kaɗa kai suka bi shi a baya, har a lokacin Alu ya kasa sakin jikinsa. Tunanin innarsa yana damunsa a ransa, yana jin dama ya sani, ya tsaya sun yi sallama, bai felle da gudu baya, ya taho bai yi sallama da ita ba. Jama'a suna ta sallah, su kuma suna yawon bara. Tun da suka fara tafiya gari ya fara haɗewa da hadari, gashi kuma an fara iska. Isa ya kalle su yana faɗin,
Kai, kun gadari, ya haɗo, gashi ba a samun abinci a irin wannan lokacin da sauri. Ni zan dinga shiga, idan na shiga gidan farko, kai kuma sai ka shiga na biyu, kai kuma na uku.
Yana magana yana nuna su, suka amsa masa da ɗaga kai alamar to. Haka ɗin suka fara yi, sai dai bai fi gida uku ba suka shiga aka fara ruwa. Isa ya fito daga gidan da yake da gudu yana faɗin, ku taho mu koma kada ruwa ya yi mana duka. Gudu ya fara, suka rufa masa baya, su ma suka hau gudu. Suna gudu ruwa yana ƙaruwa har suka isa rumfa suka shige. Abin da ya ba su mamaki bai wuce ganin rumfar ta cika da mutane ba, kowa yana neman gurin kwanciya. Garuwa na shigowa ta gefe da gefen rumfar. Alu da abokansa suka fara ƙoƙarin neman gurin da za su raɓa su kwanta, sai dai abin ya faskara, domin duk inda suka raɓa sai a hankaɗe su. Daga ƙarshe Rabe da Isa suka samu guri suka raɓa, amman Alu bai samu gurin kwanciya ba, sai can ƙarshen bakin ƙofar ya samu ya raɓe, amma gurin bai ishe shi kwanciya ba, sai zama ya yi. Rabin ƙafafuwansa ruwa na fesowa suna jiƙewa, haka ya zauna shiru ya ƙare wa daren Ubangiji Allah kallo, inda a can ƙasar zuciyarsa tunanin innarsa yake, ko ta kammala abincin dare, ko ta samu wanda zai iza mata wuta, ko a wani hali take yanzu. Wannan shine abin da ya sanya bai jin dukan ruwan da ke sauka a rabin jikinsa har zuwa sanda bacci ya ɗauke shi. A nan ya wayi gari asuba ta yi, an fara tashi cikin gaggawa kamar masu shirin zuwa lahira. Wasu kuma na nufar gidaje barar ruwa domin ba su da ruwa sai sun barato, wasu kuma na tsugunnawa gaban ruwa da ya taru cikin dare suna alwala da wanke bakunansu. Shi kan bai zai iya amfani da ruwan ƙasan ba, gashi kuma ba shi da robar da zai barato, haka ya zauna shiru har aka fara karatun asuba. Babu sallah balle wanka, balle wanke baki, shi ma shiga sahun karatun. Sai dai yunwa ta sanya shi bai fahimtar dukkan karatun da ake masa, ga kuma tunanin innarsa. Wannan ita ce rayuwar da mahaifinsa ke sanar da shi zai yi mai daɗi abin ne. Shi dai bai ga wani abin daɗi cikin wannan rayuwar ba bayan baƙar wahala. Yana zaune yana karatu yana kuka, yana ji kamar ya gudu ya koma gurin innarsa, wacce bai san halin da take ciki ba a yanzu, amma ya san babu halin yin hakan domin bai san inda zai yi ya sadu da garinsa ba. Hausawa sun yi gaskiya da suka ce, daɗina da gobe saurin zuwa, a kwana a tashi har Alu ya cika wata guda. Dukkan yadda ya so ya saba da wannan rayuwar ya kasa. Idan akwai abin da yake wahalar da rayuwarsa bai wuce rashin abin da zai ci ba, da yake damuna ce, mutane masu gidajen kansu ma suna fama gurin samun abin da za su sanya a bakin salati balle almajirai. Sai dai ya fara sabawa da rayuwar wahala da jama'ar garin, gashi kuma ya fara fahimtar karatu sosai, ya fahimci dalilin Da ya sa mahaifinsa ya dage ya taho. Wato idan mutum yana jin matuƙar yunwa ya fi dagewa da ya yi karatu, amma a wani ɓangaren yana ganin kamar ba shi da gata. Yau kuwa an wayi gari cikin mamakon ruwa da ya hana kowa fita, hatta kasuwa a ranar ba a ci ta ba a cikin daɗin rai, domin mutane da dama sun yi zamansu cikin gidajensu. Wannan ya sanya dukkan wani mara gata dole ya shiga garari gurin neman abin da zai sa a bakin salati, gami da makwancin da zai ɗora haƙarƙarinsa. Kasancewar ranar Juma'a babu makaranta, haka Alu ya wuni yana garan ba a gari gurin neman abin da zai sanya a cikinsa. Dama tun sun raba gari da Rabe, domin shi ya tare a gidan karuwai, idan ya tashi daga makaranta can yake zuwa ya yi musu aikace-aikace kamar wanki da siyan taba da wanke-wanke, suna ba shi abinci da kuɗaɗe. Alu ya fara binsa da farko, sai dai daga baya ya kula da abubuwan da ke faruwa a gidan, ya tabbatar wa kansa ba zai iya ci gaba da zuwa ba, ya watsar, ya kwammace ya tabi gida-gida yana bara da neman abin da zai sa wa hanjinsa. Magariba ta kawo kai, babu komai cikinsa sai ruwan koko da aka bashi a wani gida tun da farar safiya. Ya dawo makaranta ya zauna cikin abokan karatunsa yana ware ido, ko wani zai masa tayi ko ya rage ya bashi. Sai dai babu kowa a gurin, kowa ya kama gabansa sai tilin kayansu da suke zuba a gurin. Ya zauna ya shiru cikin rawar jiki da ciwon kai, ga zazzaɓi yana neman saukar masa. Ya dai kula zaman nashi ba shi da amfani, don haka ya ƙara fita cikin ruwan marka-markan, ya fara bin gidaje yana bara, inda ya shiga ya kai gida 10, amma bai samu komai ba. Ya shiga gida na 11, ƙafarsa ta fara nauyi saboda gajiya da wahala. Gidan babu kowa sai caɓali, fitila ta dalle tsakar gidan, inda ya fara rera, Allazi wahidi, iya ko ɗan ƙanzo ne, iya yunwa nake ji, a taimaka min ko gaya ne, iya yunwa ba ta da hankali. Kusan minti ɗaya na ta ƙwala bara, babu wanda ya ce masa kanzil. Har ya yanke ƙauna, ya juya da zuma barin gidan, sai ya jiyo muryar wani yaro ya ƙwala masa ƙira.
Kai almajiri, zo ka amsa.
Daɗi ya cika shi, ya nufi cikin gidan da gudu, har yana tuntuɓe. Bai kula da caɓalɓalin da ke tsakar gidan ba, ya nufi ƙofar ɗakin da ya jiyo muryar yaron.
Gani,
Alu ya faɗa cikin zumuɗi. Wata mace ta leƙo daga cikin ɗakin cikin hanzari tana duban Alu. Ce masa tai, yaya aka yi ɗan malam? Alu ya durƙusa cikin sauri yana faɗin, ina ina wuni? Lafiya lau, ta amsa cikin gaggawa gami da ƙara kallonsa cikin tuhuma ta hasken ƙwan lantarkin da ya dallare tsakar gidan. Ce mata yai,
yaro ne ya kira ni, ya ce na zo na amsa.
Alu ya yi magana cikin rawar baki da neman taimakonta. Ce masa tai, a nan gidan? Ta ƙara tambayar Alu cikin gatsali. Alu ya ɗaga kai alamar e, matar ta yi murmushi gami da faɗin, Shakiyanci ne irin na ɗan baba, haka yake yi wa almajirai. Mu kan ba mu ƙoshi ba balle mu yi ƙoƙarin baiwa wani. Allah ya baka haƙuri ɗan malam. Jikin Alu ya yi sanyi, ya miƙe sololo, ya yi hanyar fita, domin ya sanya rai ƙwarai da gaske. Zuwa yanzu ya fara jin yunwa kamar zai faɗi. Haka ya laɓa ya fice daga gidan, inda ya ci gaba da gararan ba, amma bai dace ba. Har dare ya fara yi, sawu ya fara ɗaukewa. Cikin ransa ya fara tsanar jama'ar garin, domin ya kula ba su da tausayi. Dukkan halin da yake ciki babu wanda ya taɓa tausaya masa. A nan za mu tsaya a cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku shahararren littafin nan Mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda Fauziya D. Suleiman, Mrs. Bella Q4Q ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su turo da tambayoyinsu ta hanyar comment ko ajiye saƙon karta kwana a wannan shafi mai suna Hausa Top TV. Ni naku a kullum, Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa bis salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.